A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'an bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin bunƙasa al'amura. Kaga a cikin mafarki sai fantamawa kake, babban mota jib, babban gida, ga wasu manyan shaguna an ce naka ne, ana sai da wasu kayayyaki mabambanta masu tsada. Ga yara nan kana da su, ga kadimai wanda suke hidima, ga ka a tsakiyar wani shinhiɗa ana taima fifita da abubuwa dai na bunƙasa al'amura, mutum ya ga yana fantama a cikin mafarki. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin sa Taɗir, mujalladi na farko, shafi na 239, babul aini, babi da yake magana akan harful aini. Yake cewa duk wanda ya ga ya shiga cikin wannan irin daula a cikin mafarkinsa, ya ga al'amuransa sun ɗaukaka ko kuma ya ga al'amuransa sun yi ƙasa. In ya ga sun ɗaukaka, ba'arin wasu arifai na wannan fannin cewa suka yi lalle zai samu ɗaukakan ne a cikin al'amuransa. Idan ya ga kuma a cikin mafarkinsa ya yi ƙasa, ƙasan zai yi. Amma da yawa mafarki yana nan a bisa wanda ya yi mafarkin, ba wai mafarkin ake lura ba. Miya wani in yi mafarki ya ɗaukaka ƙila ƙasa zai yi, in yi mafarki ya yi ƙasa ƙila kuma watan ɗaukaka zai yi. Kamar yadda muka sani, in kai tawaru'u za ka ɗaukaka, in kai girman kai kuma za ka yi ƙasa. Wasu suka ce a'a, abun farin ciki ne zai samu da shi wanda ya yi irin wannan mafarki na ɗaukaka sha'ani. Farin ciki ba ƙaramin farin ciki ba, ya danganta da yanayin wanda ya wannan mafarki. Assalamu alaikum jama'a, muna yi makuwa fata alkhairi.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.